Bakwai ke muku Hausa Bakwai ke muku,
Hausa Bakwai ke muku, ku danna mana subscribe tare da alamar
domin samun shiru, domin samun shiru. Wannan ce ƙaddarar kashi na 66. Insha Allahu babu wata matsala, jikinsa duk a sanyaye. Ya rufa wa likita baya zuwa wani ɗaki inda za a ɗibi jininsa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gwada jinin. Ko da likita ya faɗa masa jininsu ɗaya da Ummita bai yi mamaki ba, don a yadda kamanninsu yake zai wuya hakan bata kasance ba. Ya kwanta akan wani madaidaicin gado aka ɗibi jininsa leda biyu. Ana gama ɗiba likita ya ce, "Ka huta," bayan ya bashi maltina. Ya yi shiru a kwance yana tunanin Ummita da cikinsa. Zuciyarsa cike take da matsanancin fargaba game da halin da cikinsa yake ciki. Ya lumshe idanunsa tamkar mai bacci, alhalin ba bacci yake ba. A hankali gefen kansa ya dinga sarawa don shi kanshi jin jikinsa yake tamkar mara lafiya saboda tashin hankalin da yake ciki. Suhaima ta shigo inda yake kwance, zuciyarta fal da bakin ciki a dalilin jininsa da ya daidai da na Ummita. Ta so a sha wahala wurin samun jinin ko kafin a dawo Ummita ta ƙarasa barzahu. Ta zauna kusa da shi ta riƙo hannunsa cikin nata tana taya shi jimami tare da kwantar masa da hankali. Yayin da a zahiri kuma addu'a take Allah ya sa cikin jikin Ummita ya ɓare. Kusan awa 2 likitoci na tsaye akan Ummita sannan Dr. Hussein ya dawo ɗakin. Suhaima na ganin sa ta miƙe tsaye daga zaunen da take a gaban Ma'aruf. Ya zauna akan kujera da ta miƙe ya fuskanci Ma'aruf yana mai tausaya masa ganin yadda hankalinsa ya tashi. Cike da rawar jiki Ma'aruf ya miƙe zaune yana duban Doctor. "Doctor, yaya take? Ya cikin jikinta? Ba na son na rasa cikin nan. Wannan cikin sanyin idaniyan mama ne da ni kaina. Tunda mama ta san da cikin nan farin cikinta ya ƙaru. Ba ma ita ba, duk wani masoyinta yana farin ciki da taya ta murna. Don Allah Doctor, kar ka faɗa min cewar mun rasa bebin nan." Ma'aruf, Dr. Hussein ya kira sunan shi. Bai amsa ma doctor ba illa idanu da ya bi shi da shi. Mu musulmai ne masu imani, sannan imaninmu ba zai cika ba har sai mun yarda da ƙaddara mai kyau da akasin haka. Take wani sanyi ya lulluɓe Ma'aruf, sai dai hankalinsa ya sake ƙololuwar tashi. Shi kenan, da alamun na rasa cikina. Ya yi magana a ƙasan zuciyarsa yana fitar da iska mai zafi. Dr. Hussein ya ci gaba da magana bayan ya sauke nauyin ajiyar zuciya. Mama mai ilimi ce, ba za ta ji babu daɗi a ranta ba, sannan ba za ta ji haushi bisa hukuncin Ubangijinta ba. Allah kan jarraba bawansa da ƙaddara na baƙin ciki da na farin ciki, domin ya jarraba imaninsa ya gani ko bawansa zai amshi jarabawarsa da hannu bibbiyu. Ina son ka ɗauki abin da zan faɗa maka a matsayin ƙaddarar. Ya yi saurin cewa, "Kar ka ce na rasa bebin nan, wata 5 going to 6 months da ke jikin Ummita, doctor." Dr. Hussein ya tsura masa ido yana haɗiye wani miyau da ya tsaya masa a maƙoshi. Karo na farko kenan da Dr. Hussein ya ji Ma'aruf ya ambaci sunan Ummita. A hankali ya ɗaga masa kanshi alamun e. Yana kallonsa, cikin jikinta ya fita, ko in ce ta yi naƙuda ta haifi abin da ke cikinta, wanda ya kasance twins kuma duk maza. Wani irin ƙara Ma'aruf ya saki yana ƙoƙarin durowa daga kan gado. A gigice Suhaima ta yi saurin dafa kafaɗarsa tana ba shi haƙuri. Gaba ɗaya ya ɗimauce jin maza har biyu ya hasara. Ka yi haƙuri Habibi, haka Allah ya ƙaddaro mana. Wallahi Ummita ce ba ta jin magana, tana da taurin kai. Tunda ta dawo kullum sai na yi mata magana akan tsalle-tsallen da take da ciki. Gashi ta janyo mun yi hasarar bebi biyu. Ta ƙarasa magana tana kuka wanda da gani na munafurci ne. Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka miƙa lamuranka ga Allah, sai ya sake ba mu wasu masu albarka. Abin ya yi wa Dr. Hussein daɗi don yadda Suhaima ta nuna damuwarta ta yi matuƙar burge shi, da ana samun kishiyoyi irinta da wasu matan ba su yi baƙin ciki don za a yi musu kishiya ba. Tun da Dr. Hussein da Suhaima suka fara magana, Ma'aruf ya zuba musu ido kawai yana kallon su. Jikinsu na rawa har suka gama, bai iya cewa komai ba domin bai san abin da zai ce ba, ko ya ce ma zai yi magana muryarsa ba za ta fito ba. Ya lamshe idanun shi, hakan ya baiwa ƙwallon da ke cikin ƙwayar idanun shi damar zubowa. Farkon 'ya'yan da zai samu a rayuwarsa ya rasa. Shi kaɗai ya san halin da shi da mama za su shiga akan rasa 'ya'yan nan. Yana matuƙar ƙaunar cikin jikin Ummita, ko ya ce Allah ya jarabe shi da cikin. A hankali ya furta, "Ya Allah, ka bani wasu masu albarka." Doctor ya ce, "Amin. Mu je ka kai ni na ga yarana." Ya yi magana yana jin zafi a cikin ranshi. Doctor ya miƙe shi ma ya sauko daga kan gadon, da ƙyar yake ɗaga ƙafafunsa, suka fita tare. Suna fita Suhaima ta hau rawa shaku-shaku, tana jin farin ciki mara misaltuwa a cikin zuciyarta. Sai da ta yi rawa sosai sannan ta kira lambar Hajiya Rahama. "Yayarmu, albishirinki." A can ɓangaren Hajiya Rahama kuwa ta ce, "Goro, ki taya ni murna, cikin wannan.
Shi ma 'yan biyu ne, shi kanshi bai sani ba sai a yanzu. Ke dai bari yayanmu, yau ina cikin murna da farin ciki mara misaltuwa, kamar an sa na aljanna aka nake jin kaina. Can ta yi shiru tana sauraron Hajiya Rama, sannan ta sake kwashewa dariya tana rawa da juyi. Ke dai bari yayarmu, ni dama an bar ma zancen zuwa gurin malamin nan. Wannan makirci ma kawai ai ya isa. Ok, shi kenan, ma je ɗin. Za ta sani ne sai ta yi nadamar zama wata kishiya a gare ni. Tana ji tana gani za ta bar min mijina in yi rayuwa ta yadda nake so da shi. Shi ma ɗan iska har da wani kuka ya fa. Ƙarasa magana tana kwashewa da wata dariya. Sannan ta yi mata sallama ta fito da sauri tana neman inda suka shiga. Shiru ya yi tsaye yana duban jariran 'ya'yansa waɗanda an gama halitta musu komai, masu tsananin kama da shi, sai dai sun yi ƙanƙanta da yawa. Take wasu zafafan hawaye suka zubo masa, jikinsa na rawa ya sake matsowa gare su sosai yana duban su ɗaya bayan ɗaya, yana jin soyayyarsu na sake shigarsa. Bai ma san yana tsananin son babies ɗinsa ba sai da ya rasa su. Ya yarda da ƙaddara, amma har da iskancin Ummita. Dr. Hussein ya dafa shi, kaga yadda suka yi ƙanƙanta ko? Ya kaɗa masa kai ba tare da ya ce masa komai ba. Wannan ƙanƙantar nasu na da alaƙa da rashin kusantar ta da baka yi ba. Da alamun tun da aka same su wani abu bai sake shiga tsakaninku ba. Ya sake yin shiru yana ci gaba da kallon yaran yana hawaye. Bai taɓa yi wa abu kuka ba. Duk tsananin abu yakan daure, amma ya rasa dalilin da ya sa ya kasa daurewa wannan rashi da ya yi. Doctor ya ce, ka yi haƙuri, ba kai ba ko ni na ji rashin daɗin komawarsu. Allah dai ya sake ba mu wasu masu albarka. Still bai ce masa komai ba, ya juya ya nufi ɗakin da aka kwantar da Ummita. Dr. Hussein bai yi ƙoƙarin biyo sa ba. Ya zuba duka hannuwansa cikin aljihun wandonsa ya tsaya a tsakiyar ɗakin bayan ya shigo yana kallon ta kwance daga nesa tamkar wata matacciya. A hankali ya dinga ɗaga ƙafafunsa har ya ƙarasa bakin gado. Ya tsaya yana ci gaba da kallonta da kyawawan idanun shi da suka koma ja, yana jin kamar ya tashe ta ya saka mata kuka. Suhaiba ce ta shigo ɗakin ta tsaya kusa da shi tana faɗa masa kalaman rarrashi na ƙarya kafin daga baya ta janyo masa kujera. Ka zauna Habibi, kar juwa ya ɗibe ka. Bai yi mata musu ba ya zauna ba tare da ya ɗauke idanun shi akan Ummita ba. Ka natsu dan Allah, nan da wani lokaci za mu sake samun wasu. Ka sani ma ko ni ce zan kawo maka kyawawan babies. Sai magana tana satar kallonsa domin ta ga reaction ɗinsa akan abin da ta ce. Ya kai hannunsa saman hannunta ta yi sauran damƙewa. Na gode Suhaima. Ya yi shiru yana lumshe idanun shi. Sai a yanzu yake ƙara sanin mahimmancinta a rayuwarsa. Tana tsaye a kansa da al'amuran gidansa. Shi kuwa me zai yi ya faranta mata? Ka so ni, so na har abada Habibi. Ina matuƙar son ka, son da ban taɓa yi wa wani mahaluki irin shi a duniya ba. Jin amsar ta ya fahimci a fili ya yi maganar, ya sake damƙe hannunta gam cikin nashi yana murzawa a hankali. Jikinsa a sanye ya ciro wayarsa ya buga wa Abba, ya sanar da shi abin da ya faru da Ummita. Abba ya ji ciwon abin sosai dan shi ma ya ƙwallafa ranshi a kan cikin. Amma tun daga yadda Allah ya yi ikonsa, haƙuri zai yi. Lokacin da mama ta ji har da kuka ta yi a ɓoye. Hajiya Inna kuwa tamkar wacce aka wa albishir da gidan aljanna. Dama kullum addu'ar ta kenan Allah ya sa cikin ya zube. Dan ita har lokacin ba ta yarda da cikin na Ma'aruf ba ne. A falon mama 'yan uwa suka cika ana jajanta wa juna. Inna kuwa na ɗakinta tunda ta ce wa Abba Allah ya kyauta bata sake tofa albarkacin bakinta ba, sannan bata tako fat ɗin mama domin yi mata jaje ba. Duk gidan hankalinsu ya tashi. Hajiya Umma ta yi kuka sosai ba don Ma'aruf ya kasance ɗanta ba. Saboda mama ne, don lokacin da zancen cikin Ummita ya fito ta ji daɗi sosai, mama za ta sake samun zuri'a, amma sai gashi sun rasa. Take ta soma magana cikin zafin zuciya. Anya kuwa babu sanya hannu a fitar cikin nan? Jikina na bani akwai wani abu. Mama ta yi saurin cewa, kai haba, mu fa musulmai ne, bai kamata muna kawo wa zuciyoyinmu irin waɗannan tunanin ba. Allah ya bayar kuma ya amshi abinsa. Dole Hajiya Umma ta yi shiru da bakinta. Anti ma da ta zo sai da ta ce akwai wani abu. Ina jin tsoron dangin Suhaima fa. San babu alamun imani a zuciyarsu. Za su iya aikata komai. Gaskiya ban yarda da zaman su tare ba. Gara Ummita ta koma ɓangarenta daga kwana 2 har sun yi wata a guri ɗaya. Mama ta ce ko ma dai menene, mu bar wa Allah komai. Zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Mu yi masa addu'a kawai. Kun ji matar nan, wai mu yi masa addu'a. Suwa kenan? Kin ga ni diyata kawai na sani, kuma ita kaɗai zan yi wa addu'a, ba waɗannan shaiɗanun ba. Ku ne ba ku da labari. Auren ita 'yar yayar Suhaima ya haɗe da mutuwa. Wai mijin ya buɗe wardrobe ɗin kayanta zai Ci karo da tukunyar tsafi. Shine fa ya mata dukan mutuwa ya koro ta gida da takardar saki uku. To Allah ya kyauta ya ganar da su gaskiya, suka ce amin. Daga nan suka shiga shirin zuwa asibiti. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudo, ni Jidda Bagudo nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.